Amma zan rufe da wasu bayanai masu muhimmanci, domin in matsaloli sun taso a ƙasar nan, ko akan waye, mukan yi tsokaci a kai, ba don komai ba sai don saboda mu ga mun samu ma al'umma maslaha ta yadda za a gudu tare a tsira tare. To kuma alhamdulillahi ta'ala, ba ma gajiyawa akan dukkanin abin da idan ya taso, almuhim face sai mu magana a kai, ko mutum yana so ko baya so, ko yana yabo ko yana zagi. Idan gaskiya ta taso, ko duk wani abin da ya zamanto zai zama illa ne ga musulunci, cin zarafi ne ga musulunci, aibu ne ga musulunci, ko aibu ne ga mutanen arewa, ko aibu ne ga Hausawa, kowace kabila, to sai ya ƙoƙari a ga ya za a ga an shawo kan matsalolin tare da nasihu. Kuma alhamdulillah, da abin da muke faɗi na saƙonni suna isa, kuma suna isa wajen wa'inda suke isa zuwa gare su. Akwai wani abin da ya dame ni da yawa, ya ci min zuciya, na yi na yi in danne zuciya ta a kanta, amma wallahi na gagara. Kuma sai na ga ya dace in magana, ba don kuma saboda abin ya zama ruwan dare ne a cikin mu. Zai magana ne akan abubuwa guda biyu. Duk wanda suke bin kafan YouTube, shafuffuka na YouTube, za su ga wani sabon abin al'amari da ya faru kwanan nan, daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau. Amma ni ban yi karo da abin ba sai yau. Za ku ga a cikin karatuttuka na ina yawan magana akan lalata tarbiyya da watsewan tarbiyya da yadda abubuwa suka ta'azzara, fitintunu kala-kala, wanda bata gaza irin abin da 'yan wasan kwaikwayo suke mana ba. To wannan magana zan yi ta. Na farko dai, akwai wata baiwa Allah wanda wani bidiyo na tsaraicinta ya bayyana. Wannan abin ya dame ni matuka. Ko in kuka ne ko in me, na rasa ma me zan yi ne ma kawai. Ko tsakaninka da Allah, kaddara wannan abin da ya faru da ita kanwanka ce ko ƴarka ce ko yakka ce, akar maka Allah za ka ji. Na ga kun ga bidiyon, abubuwan ba cewa komai. Wata Maryam Booth, Maryam Booth ne ko Maryam Booth? Maryam, Maryam. Wani abin ya dame ni matuƙa wallahi. Ta amma abin da nake son faɗa shine, shi laifi, abin da nake son faɗa, shi laifi tudu ne, an gane? Zaka taka ne zaka hango na wani. Dukkaninmu masu ma Allah laifi ne, ko ba haka ba? Amma mafi alherin masu yin laifi shi ne wa'inda in sun yi za su tuba. Kuma Allah subhanahu wataala yakan duma mai laifi wani lokaci akan abin da yayi, yakan bijiro mishi da wani abu ba dan kuma ba a nan duniya, ko zai tuba ya gyara ya samu rahama a lahira. Amma dai idan ka duba bidiyon da ya bayyana, za a ga shubuha ce a cikin ta matuƙa. To na farko dai ba ga mai ɗaukan bidiyon ba, na biyu dai tsirara take, kuma na uku tana da ta ga bata san ana ɗauka ba daga farko, da ta ga ana ɗauka sai ta maza ta zo ta me ta danna abin da ake ɗaukan da shi. Duka bidiyon bai wuce sakan 3 ba. Amma idan ka ga yadda kafa na yaɗawa ake saboda wannan musiba yadda ya faru. Kafin mu dawo kansu, amma ni na so magana ne akan wanda suke yada alfashan. Kaga idan mutum yayi abu, ka fito ka bayyana shi, ka tozarta shi, to wallahi girman shi yana da girma a wajen Allah subhanahu wataala. Akwai wani fa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba ana goyon bayan mai yin banna ba ne, amma wani lokaci sai ga mai banna, sai ga wanda yake yayata bannan ya fi mai bannan laifi. Mai banna dai ya riga ya bannan shi, amma kai da ka yayata sai zama kafi wanda ya yin laifi. Wani ya zo ya kawo ƙaran wani sahabi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi kaza, ya yi kaza.
Annabi ya ce, ya me yasa ba za ka rufa masa asiri ba? Ai da ka rufa masa asiri ya fi ka zo ka kawo shi karan, ka kawo karan shi wajena. Wani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shan giya, yana yawan zuwa ana masa bulala, yau ya sha gobe haka. Annabi sai ya sa masa bulala. Wani sai ya zage shi, ce kai dai banza ne wallahi, kullum sai an kawo ka sha giya. Annabi ya ce kar ku ƙara tsine masa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Allah yana son Allah, yana son manzo Allah. Kuma kai da kaje ka yada abin, kake ta ƙoƙarin ka yada, kanku kuke cima mutunci. Saboda yanzu har wani shafin ma na gani ma wanda ba na musulmai ba, ɓangaren yan kudanci kudancin nan, yanzu cewa suke Hausa sex. Yanzu an samu Hausa me. Kuma idan ka duba yadda abubuwan ke faruwa, shi yasa a koda yaushe muke gaya ma 'yan mata wanda suke tasowa 'yan shekara 18, 19, 20, muna gaya musu shi shiga tattaitayin su. 15 ga sunan, mace ta taso kullum burinta tana so ta zama irin wa'incan mutanen. Kuma duk abin da Allah yake bayyanawa a cikin abin da yake bayyana a cikin wannan musibar da ke faruwa cikin wancan ƙungiyoyin da yan fim, wallahi kaɗan ne a cikin abin da ya bayyana abin da suke a ɓoye. Saboda in ka duba ta farko, ishara ce Allah ya nuna musu tun daga kan Maryam Hiyana, abubuwa ya zo aka yi ta yaɗawa, aka yi ta waye, yanzu gashi ya zama cikin list ɗin tarihinta. Duk wanda zai ba da tarihinta sai ya sa wannan cikin me kana so ko ba sa to. Amma hakan sai zama sanadiyan tubanta, kuma ta kama hanya ta yi aure, yanzu haka tana da yaranta. Na biyu kuma kwatsan wancan ya wuce, sai ga kuma me, sai ga kuma wani rikici tsakanin wanda ya faru tsakanin waye gashi nan da suna wata ana ce mata ko Sadiya Haruna ko waye, Hadiza Gabon da waye, Amal ne ko, suna zargin juna da lesbian. Shi ma wannan rikicin ya zo ya kau, sai ga kuma zargin wata kuma ita kuma tsakaninta da su cewa wai sai auren mutu'a. Shi ma wannan ya kau, sai ga wannan kuma. Dan girma Allah, wannan sai a ce akwai alheri a ciki? Ai ya kamata ku riƙa ɗaukan darasi a nebo na ku. Kin zo kin tsaya kina ta harkoki kuma kin ki yin aure, kuma ka saba ma Allah ka bar ka ce Allah zai baka. A duk lokacin da ka sauka akan layi da Allah ya tsara maka, ka sauka ka koma san ranka, Allah sai kaga abin da baka so. Yanzu ya ishe su su gane cewa wannan wa'azi ne Allah subhanahu wata'ala ya musu. Idan za ta tuba akan wannan sanadiyar abin da ya faru da ita, za ta tuba ta koma zuwa ga Allah ta gyara. Allah ta'ala mai karɓan tuba ne. Dukkan mu masu ma Allah laifi ne wallahi. Dukkan mu muna ma Allah laifi. Amma ni wannan abin bana ganin cewa matsalar ta ce ita kadai, matsalar mu ne duka. Saboda na farko dai musulma ce, kuma tozarci ne ga addinin mu na musulunci. Kai musulmi ka riƙa ɗaukan asirin ɗan uwanka ka je kana yadawa, kuma wannan shine ɗabi'an mu a yau. Ya za a yi ka tozarta ne? Yanzu Allah shi tsaraici abin watsawa ne? Shin ba Allah ya mana tufa dan mu riƙe da tsaraicin mu ba? Amma kai ya za ka kai kullum fatan ka ya za ka ɗauki tsaraicin wani dan ka ci masa mutunci? Kuma wannan abin zai iya zama shiga tsakanin Allah da uban da bawansa. Ko gyara kake so a yi, wannan ba gyara ba ne. Ka ɗauki tsaraicin mutum ka yada a duniya. Yanzu har abada yanzu gashi an shiga mai wannan cikin sahun tarihinta. A lokacin da muke gaya masu cewa gashi gashi gashi, duk wanda za su jawo ki su ce za su sake harkar fim ko kaza kaza kaza, za a yaudare ki ne a lalata miki rayuwa. Ko ba haka ba ne? Abin da zai faru kenan, za a lalata mata rayuwa ne. Wannan ita ce gaskiyar da ba sa so. Sai kuma a ɗinka akan idan mutum ya yi abu wanda ba wanda ya sani sai shi sai ubangijinsa, ka je ka kwafo abin ka yada, kai ka yada, kai ma ga naka ka yada, dukkan ku Allah zai tattaro ku ranar alkiyama. Ga ta ga wanda suka yada wancan alfashan, gashi gashi gashi, ita ta yi alfashan, to kai me yasa ka yada? Sai Allah ya tambaye ka me dalilin ka, me wani sako kika kake so ka isar? Ai ina ga ban ga abin yadawa a cikin tsaraici ba, wallahi ban ga abin yadawa a cikin shi. Wani ko bai san ganin tsaraici ka sa ya gani.
Wannan abubuwan da yawa da suke faruwa ya isa ka gane cewa akwai sharri. Maganan da na yi wayancan ba watannin baya nake cewa sharrin da ke cikin masana'anta ta fim ya fi alherin ta yawa. Sharrinta ya ninninka alherin ta yawa. Da saboda haka ita yanzu ya zama ta aya da sauran wayanda suke fatan su samu kansu cikin wannan yanayi. Yanzu dai kai dai yanzu baka da ikon da zaka ce gashi gashi, saboda dai bi kai dai kawai ganin ta kai tsarara. Zina take wannan yana kai baka sani ba.
Wannan ba ciki sai suke yin wannan abun ba, dan suna gasa ne.
Suna gasa.
Kyau, wannan tafi wannan kyau. To suna nemo hanyar da za a yi a tura ta wannan ta bari. Suna cikin can ba. Wayannan biyu da
Wallahi, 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 shi yasa za ka ga akan abin da ya shafi zina, ba Allah ya ce idan an kama mazinaci da mazinaciya musu bulala 100 ba? Ko ba haka Allah ya ce ba? Azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Amma Allah ya ce to kafin a musu bulalan sai kun kawo shaidu huɗu, kuma shaidu hudun duka sai kowa ya ji ya gansu turmi da tabarya. Ya za a kama mutum a wannan yanayi? Ai ka san yadda Qur'ani ya kawo sharaɗin, yadda addini ya kawo sharaɗin, ba so yake a kama ba, so yake a bar su su tuban su gyara, ba ta da yawa, ba ta da an kama ba. To in kuma mutum ya ce ɗabi'an shi shine duk abin da mutane suka yi bari ya je ya riƙa yadawa, to ka sani kai a rayuwanka ka sa rayuwanka cikin hadari. Na farko, ko dai Allah ya jarrabe ka da laifin da ya fi nata ko nashi wanda ka je kana yadawa, ko kuma in bai jarrabe ka ba zai jarrabce ka a cikin 'ya'yanka ko jikokinka. Yanzu dai da zaka je takazan zaka yi, yanzu a cikin hotel zaka samu dole an ana so a maka shari. Yanzu akwai wanda ya zo ya kawo min ziyara kwanan nan, wani malami daga Yola. Mun kai awa 1, sama da awa 1:30 muna hira da shi, muna tattaunawa. Da na taho zan raka shi ya koma gida, sai ke ce min, kaga harka ta da'awa malam, lokaci wani lokaci sai an riƙa ana taka tsantsan. Ya ce akwai wani mutum, wani malami ne, bijimin malami, ya kware wajen yaƙi da rashin gaskiya. Idan ya tashi harkar siyasa an ta taso, ya dinga caccakan 'yan siyasa kenan, har sai da aka kai wata rana ya caccako wani shugaban PDP. Da ya caccako shugaban PDP nan, ashe sun sa mishi ido sun gyale shi. Sai gashi ya je aikin hajji. Da ya je aikin hajji sai aka ce, aka rama kalla mun lafiya, ayyuka ayyuka. To ya ce dala mu dan yi hoto mana. Sai aka zo da wani mutum haka, sai aka hada aka yi hoto, aka ɗauke su hoto. Da aka gama ɗaukan hoton sai ya zo ce mishi, kaga wannan wace shi, wannan shine dan PDP nan da kake caccaka, shugaban PDP nan. Wala baka daina ba za mu yada hoton ka mu ce to ga ku tare. Kaga ko aka hada ce to kana caccakan shi kuma ga kabe ko ba ku kefe ku yi hoto. Dai da aka hada hoton baka da mafita. Wala sai ka raka taka tsantsan da mutane. Har ga Allah, idan na faɗin abubuwa akan abubuwa, matsaloli, ina shan zagi, ina shan suka, ina son cin mutunci, babu abin da ba a yi. Amma ni abin da nake faɗi shine ina yin abin nan ne lillahi, ba dan tozarta wani ko in ci mutuncin wani ko in ga wani ya lalace ba. A'a, saboda ni kaina da kake gani, dukkan mu Allah ya yi mu kowa da laifin da yake ma Allah. Amma laifina ba zai hana kuma in faɗa abin da ake yi dole a gyara ba. Ina fata an gane. Laifina ba zai hana in fito in me ba, in faɗa laifuffuka da ake ba, domin duk mu haɗu mai mu gyara. Idan ina yin wannan abubuwan ne domin in tozarta mutum ko in ci mutuncin mutum akan abubuwan da yake faruwa, shi Allah ya sani kuma zai tozarta ni. Ina fata an gane. Idan ina yi ne dan in tozarta ka, in na zo na ce kaza ya faru kuma in maka nasiha ka gyara, ka ce na tozarta ka. Idan tozarta ka nake niyyar yi, wallahi sai Allah ya tozarta ni.